Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yau muna Juma'a, 10 ga watan Janairu na shekara ta 2025. Ga labaran na DTV tare da ni Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ce daga farkon gwamnatinsa zuwa yanzu ya biya 'yan fansho naira biliyan 16 don inganta rayuwarsu. Gwamnan ya bayyana haka ne da yammacin jiya Alhamis lokacin da yake ƙaddamar da biyan 'yan fansho karo na uku a gidan gwamnati. Abba Kabir Yusuf ya kuma ce rayuwar 'yan fansho da suka yi wa jihar hidima tsawon shekaru 35 ya kamata a bata kulawa. Gwamnan na Kano ya kuma ƙara da cewa kowane ɗan fansho zai samu haƙƙinsa kowane lokaci daga yanzu bayan ƙaddamar da tsarin karo na uku da ya ƙunshi naira biliyan 5. To a nan kuma tsohon sakataren gwamnatin jihar ta Kano, Dr. Abdullahi Baffa Bichi, ya yi barazanar cewa zai fallasa maciya amana a jihar. Dr. Abdullahi Baffa Bichi ya bayyana haka ne ta cikin wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta a jiya Alhamis. Faifan bidiyon dai ya nuna tsohon sakataren gwamnatin na Kano yana cewa ya gama aiki lafiya kuma an yi masa butulci, amma yanzu ba lokacin magana ba ne. Ya ƙara da cewa akwai maganganu a rubuce baya ga waɗanda suke muryoyi da bidiyo, kuma zai fito da su sala-sala. Wani rikici ya sake ɓarkewa tsakanin wasu ƙauyuka biyu da ke ƙaramar hukumar Miga a jihar Jigawa. Wannan dai na zuwa ne mako guda bayan wani rikici makamancinsa ya yi sanadiyar mutuwar mutane tara a yankin. Mazauna yankin sun shaidawa BBC cewa rikicin, wanda ake wa kallon ramuwar gayya ne tsakanin ƙauyukan Gululu da Gidan Nagare da kuma 'Yan Kunama, ya sake ɓarkewa ne a daren Juma'ar nan. Sun kuma bayyana cewa maharan sun kashe mutum 11 tare da ƙona gidaje da kuma hallaka dabbobi. Sai dai har yanzu ba a kai ga tantance yawan mutanen da suka samu raunuka ba. Yanzu haka dai an kai waɗanda suka samu raunuka asibiti a ƙaramar hukumar Jahun da kuma Kano domin duba lafiyarsu. Ƙungiyar Alkhairi Orphanage and Women Development, mai rajin tallafawa mata da kare ƙananan yara daga fuskantar cin zarafi, ta sha alwashin ganin an hukunta matashin da ake zargi da yi wa wata ƙaramar yarinya fyaɗe a jihar Jigawa. Shugabar ƙungiyar, Comrade Rukayya Abdulrahman, ita ce ta bayyana hakan yayin da suka kai wa Mai Martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu ziyara a fadarsa don nuna godiya bisa kulawar da ya bayar tare da gudunmawa wajen ƙwato 'yancin yarinyar. Shugabar ƙungiyar ta kuma shawarci iyaye da su tabbatar cewa suna kula da kai koman 'ya'yansu don kare su daga faɗawa tarkon ɓata gari.
To farko dai dama kamar yadda kowa ya gaya muku, gwamnatin jihar Jigawa ba ta da tarihi ko labari cikakke akan wannan yarinya. To tun kafin ma dai social media da duniya su ɗauka, aka gaya wa matar gwamna a wani taro. A lokacin da aka gaya mata, kwana ɗaya ta samu, wato aka samu rashi a Jigawa. Kamar yadda kuka sani, muka samu rashi har guda biyu. To kafin nan a share makoki, ita kuma ta kawo 'yarta asibiti. Ko da ta kawo 'yarta asibiti, ba a samu, an samu gap dai a cikin abin na communication. To kuma muka samu labari daga baya a duniya gaba ɗaya. To nan da nan wato ita Her Excellency ta kira ni, ta ce da ni lallai in garzaya in tafi Kano in je in yi bincike akan yarinya a matsayina na technical advisor ta basic education, saboda ko wannan harka ce ta yara. So na zo asibitin Murtala nan da nan, kafin ma in zo mun turo wasu su zo su tabbatar da labari, suka tabbatar, suka yi mana bidiyo. Sannan muka zo muka je asibitin Murtala, nan da nan muka ganta da mahaifiyarta, muka yi musu tambayoyi, aka kira social welfare da human rights, muka yi magana da ma'aikatan asibitin Murtala, muka buƙaci su ba mu yarinya, muka ɗauki custody ɗinta officially a matsayin gwamnati. Muka yi binciken wani asibiti ne ya fi dacewa da irin abin da yake damunta. Da shawarar wasu likitoci aka ce mu kai ta asibitin Aminu Kano.
A nata ɓangaren, mai taimakawa gwamnan Jigawa a fannin ilimi a matakin farko, Dr. Hauwa Babura, wadda uwar gidan gwamnan Jigawan ta wakilta ta zuwa Kano don duba lafiyar yarinyar, ta bayyana matakin da gwamnatin jihar ta ɗauka kan wannan batu.
Yana da kyau iyaye su rinka sa ido akan yaransu, su janyo 'ya'yansu jiki don tabbatar da cewa kowane hali yaran suke ciki, su ringa sani, su ringa bibiya kan yaransu, su sa ido akan fice da shigewan yaransu, su kula da halin da, saboda akwai wasu alamomi da in yarinya aka yi abusing ɗinta zaka gani irin ta a firgice, zaka ganta tana isolated ɗinka, tana ɓoye kanta guri ɗaya, ba ta son shiga cikin mutane, ba ta samun walwala, zaka ganta ma wani lokaci ba ta samun bacci.
To wannan kenan. A nan kuma gwamnatin jihar Zamfara ta koka kan yadda mutanen jihar ke da ɗabi'ar sare bishiyoyi domin samar da garwashin girki. Kwamishinan Muhalli da Albarkatun Ƙasa na jihar, Malam Kasim Sani Shantalin Ƙaura, shi ne ya koka da hakan a zantawarsa da BBC. Kwamishinan ya ƙara da cewa hakan na matuƙar yin illa ga muhalli har ma da lafiyar al'umma. Haka kuma Malam Kasim ya ƙara da cewa sare bishiyoyin ba bisa ƙa'ida ba barazana ce ga shirin da gwamnatin Zamfara ke yi na magance kwararowar hamada da zaizayar ƙasa a faɗin jihar. To nan kuma gwamnatin tarayya ta ce ta ƙaddamar da wani shiri na horas da matasa game da sanin makamar ƙirƙirarriyar fasaha mai amfani da tunanin ɗan adam, wato artificial intelligence. Ministan ƙirƙira, kimiyya da fasaha Uche Geoffrey Nnaji shi ne ya bayyana hakan, yana mai cewa shirin wanda aka ƙaddamar ranar Talata an yi masa laƙabi da AI Academy, wato kwalejin ƙirƙirarriyar fasaha. An dai ƙaddamar da shirin ne bisa haɗin gwiwa da ƙungiyar ƙasashe renon Ingila, wato Commonwealth. Ya ƙara da cewa za a rufe yin rajista a shafin kwalejin a ranar 30 ga watan nan da muke ciki na Janairu. Ministan ya ƙara da cewa masu sha'awar shiga wannan tsari za su iya ziyartar shafin domin yin rajista. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai tafi ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa domin halartar taron ɗorewar tattalin arziki na duniya na shekarar 2025. Shugaban ƙasar ta Daular Larabawa Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan shi ne ya gayyaci Shugaba Tinubu domin halartar taron, wanda zai gudana tsakanin 12 zuwa 18 ga watan Janairu da muke ciki. Taron, wanda zai samu halartar manyan shugabannin duniya da masana da ƙungiyoyin fararen hula da 'yan kasuwa da masu ruwa da tsaki, zai tattauna nasarorin da aka samu a fannin tattalin arziki da zamantakewa tare da lalubo hanyoyin ɗorewar ci gaban da aka samu. Fadar shugaban na Najeriya ita ce ta sanar da balaguron, inda ta ce a taron Shugaba Tinubu zai jaddada manufofin gwamnatinsa, ciki har da ci gaban tattalin arziki da makamashi da sufuri da kuma fannin kiwon lafiya. Kazalika tawagar Najeriya a taron za ta gana da fadar sarkin ƙasar na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa domin tattaunawa kan batutuwa da suka shafi ƙasashen biyu. Ana sa ran Shugaba Tinubu zai dawo Najeriya bayan kammala taron a ranar 16 ga watan nan na Janairu. To a nan kuma jami'ai a birnin Los Angeles na Amurka sun ce mummunar gobarar daji da take faruwa a yankin ta lalata sama da gidaje 10,000 da wasu gine-gine a jihar California. Kawo yanzu adadin waɗanda aka tabbatar da mutuwarsu ya kai bakwai, inda kuma ake ci gaba da neman wasu. Ɗan majalisa mai wakiltar California Brad Sherman ya bayyana halin da ake ciki, inda ya ce wannan ce gobara mafi muni a tarihin Amurka. Ya ce babu wanda ya taɓa tsammanin lamarin zai kai haka, wanda kuma yanzu iska mai ƙarfin da ake fama da ita na ƙara rura wutar. Kiyasin ɓarnar da wutar dajin ta yi ya tashi sosai zuwa aƙalla dala miliyan 135. To ƙarshen labaran kenan na wannan lokaci. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka, musamman editan da ya tace labaran Abbas Abdulrahman. Abubakar Abdulkadir ɗan Gambo da na karanto nake cewa mu huta lafiya daga.